Harkokin wajen Rasha ya kwatanta irin martanin da ƙasashen yammacin duniya suka mayar dangane da mamayar da Moscow ta yi wa Ukraine da irin wanda suka mayar kan kisan gillar da Hitler ya wa Yahudawa. Kotun Ƙolin Isra'ila ta haramta wa babban abokin ƙawancen Firaministan ƙasar Benjamin Netanyahu riƙe muƙamin minista a ƙasar. Za a ji ko me yayi zafi. A Najeriya, ƙungiyar gwamnonin ƙasar na shirin ganawa da gwamnan babban banki kan shirin daina amfani da wasu tsaffin takardun kuɗin ƙasar da aka sauya wa fasali.
Da ana so ne a ga yadda za a samu a magance wa'yansu matsaloli da za su biyo bayan wannan shimfiɗa da aka yi. Ana ganin kamar sabon kuɗin bai bayyana ba, su ma gwamnonin suna neman ne su cire alhakin da ke kansu, sannan kuma su san yadda za su tafiyar da harkokin jihohinsu baki ɗaya.
Kwamitin tabbatar da zaman lafiya a Najeriya ya bayyana damuwarsa akan yiwuwar samun rikici a lokacin zaɓe da ake shirin gudanarwa a watan gobe a jihar Kano.
Za ka kalli yadda 'yan siyasa da dama a yanzu ake zargin suna cikin wuri na a tada tarzoma a hana zaɓen.
Ofishinmu na Abuja, inda Ahmad Inuwa Fagam zai fara da karanto mana labaran duniya.
Shugaban ƙasar Ukraine ya buƙaci a gaggauta samarwa ƙasarsa wato tallafin soji. Vladimir Zelensky ya bayyana hakan ne ga mahalarta taron kolin tattalin arzikin duniya na Davos. Ya ce yana buƙatar tallafi musamman na tankoki da ma tsarin tsaro ta sama waɗanda za su taimaka wa ƙasarsa wajen bata kariya daga fuskantar hare-hare daga Rasha.
The world was hesitant in 2014 when Russia
Ya ce duniya tana shakku a shekara ta 2014 a lokacin da Rasha ɗin ta mamaye Crimea ba tare da shakku ba. Duniya tana shakku a shekara ta 2022 a lokacin da Rasha ta ɗaura ɗamarar yaƙi gadan-gadan ba tare da nuna shakku ba. A yau bai kamata duniya ta yi shakku ba kuma har abada. Rasha tana shigar da ta'addanci, ya kamata duniya ta yi gaggawa fiye da Rasha. Mr. Zelensky ya ce al'ummar ƙasar Ukraine sun tsaya tsayin daka domin tunkarar barazanar Rasha, sai dai ya yi gargaɗin cewa ana neman yi wa dimokuraɗiyya kama karya. Tsokacin na shugaban na zuwa ne a daidai lokacin da Jamus ke fuskantar ƙarin matsin lamba na neman ta ba da damar shigar da tankokin yaƙi samfurin Leopard zuwa Ukraine. An naɗa shugaban 'yan sandan Ukraine a matsayin ministan harkokin cikin gidan ƙasar na riƙon ƙwarya bayan rasuwar ministan a wani haɗarin jirgin sama mai saukar ungulu sakamakon rashin kyawun yanayi. Ihor Klymenko zai ci gaba da zama kan mukaminsa na shugaban 'yan sandan ƙasar. Haɗarin wanda ya yi sanadiyar mutuwar Denis Monastirkel, wato Denis Monastirkel da wasu manyan jami'an ma'aikatar harkokin wajen ƙasar, wanda kuma ya faru a yau Laraba a yankin Brovary da ke lardin Kiev. Lamarin da ya haifar da tashin gobara a wata makarantar renon ƙananan yara. Kawo yanzu dai hukumar agajin gaggawa ta ƙasar Ukraine ta ce ta kammala aikin bincike game da haɗarin. Haka kuma mutane 14 ne aka haƙaƙe sun rasu. Sannan kuma haɗarin ya yi sanadiyar ƙaramin, wato mutuwar wani ƙaramin yaro, tare kuma da wasu mutane 25 da suka samu raunuka, cikinsu kuwa 11 ƙananan yara ne. Dakarun sojin gwamnatin ƙasar Habasha sun shiga garin Adigrat na arewacin ƙasar wanda ke hannun mayaƙan 'yan tawayen Tigrayan shekaru 2 bayan ɓarkewar yaƙi a ƙasar. Mazauna yankin sun ce sojoji sun shiga garin ne cikin ayarin motocin bas da na soji, yayin da kuma sojojin suka taka da kafa. Al'ummar garin sun bayyana fargaba na yiwuwar fuskantar ramuwar gayya daga 'yan tawayen, amma a halin yanzu kura ta lafa. Yankin Adigrat yana kusa da iyakar ƙasar Eritrea, inda ake samun yawaitar tashin hankali. Tsaffin 'yan tawaye sun ce har yanzu akwai dakarun Eritrea a Tigray, ko da yake wasu da dama sun fice. Ana zargin su da ci gaba da kashe fararen hula bayan yarjejeniyar zaman lafiya da aka kulla a watan Nuwamba. Labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Kotun kolin ƙasar Isra'ila ta zartar da hukuncin haramtawa babban abokin ƙawancen Firayim Ministan ƙasar Benjamin Netanyahu rikin mukamin ƙasa, wato rikon mukamin minista a ƙasar, bayan naɗin da aka yi wa masa ya haifar da cece kuce a ƙasar bisa zarginsa da aikata ba daidai ba. Kotun wanda ta gudanar da zamanta a yankin Aryeh Deri ta zargi jagoran jam'iyyar mai tsatsauran ra'ayin addini cewa mai yiwuwa ne zai iya girgiza gwamnatin na Mr. Netanyahu. Akalla mutane, wato alkalai 10 ne dai suka amince da hukuncin shari'ar, yayin da kuma guda daga cikinsu bai amince ba. Kamfanin samar da na'urar kamfanin wato kwamfuta ta Microsoft ya sanar da zabtare guraben ayyukansa kimanin 10,000.
Wannan dai shine adadi mafi girma na baya-bayan nan da aka samu na rage guraben aikin babban kamfanin na Amurka. Adadin bai kai kaso 5% na yawan ma'aikatan kamfanin ba. Wannan mataki dai yana zuwa ne sakamakon raguwar adadin masu buƙatar sayan na'urar mai ƙwaƙwalwa a duniya da kuma rashin tabbas game da hasashen ƙaruwar tattalin arzikin duniya. Su ma manyan kamfanonin fasaha na duniya kamar Amazon, Meta da Alphabet su ma sun ayyana zabtare adadin ma'aikatan nasu. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To, a gaida Moscow ta yi wa Ukraine da irin wanda suka mayar kan kisan gillar da Hitler ya yi wa Yahudawa. Ya zargi da Amurka da ƙawayenta da shiga yaƙi. Martanin da ƙasashen yammacin duniya suka mayar dangane da mamayar da Moscow ta yi wa Ukraine da irin wanda suka mayar kan kisan gillar da Hitler ya yi wa Yahudawa. Ya zargi da Amurka da ƙawayenta da shiga yaƙin da nufin ganin bayan Rasha. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Kamar yadda yake nuna halin ko in kula game da hare-haren da dakarun Moscow ke kaiwa, Mr. Lavrov ya zargi Amurka da aminanta ba tare da wata shaida ba da shafe shekaru suna shirya yadda za su fara abin da ya kira nau'ukan yaƙi daban-daban akan ƙasarsa.
Как Наполеон мобилизовал практически всю Европу.
Ya ce kamar yadda Napoleon ya gama kan duk ƙasashen Turai don yaƙar daular ƙasar Rasha, kana kamar yadda Hitler ya ƙwace tare da haɗe akasarin ƙasashen Turai da kuma sa su kai wa Tarayyar Soviet hari, irin hakan ne ke faruwa a yanzu. Amurka ta haɗa kawunan gamayyar duka ƙasashen Turai da ke cikin ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO, kuma ba kawai mambobin ƙungiyar ta NATO ba, har ma da mambobin ƙungiyar Tarayyar Turai. Kana ta hanyar amfani da Ukraine sun ɗaura ɗamarar yaƙi a kan ƙasarmu da salo iri ɗaya da na kisan ƙare dangin lokacin yaƙin duniya na ɗaya, lokacin da Hitler ya buƙaci a riƙa bin ɗaiɗaikun Yahudawa ana yi musu kisan ƙare dangi, wanda aka yi wa laƙabi da Final Solution to the Jewish Question. Don haka wannan shine ake kira Final Solution to the Russian Question.
Гитлер хотел окончательно решить еврейский вопрос.
An dai zargi Mr. Lavrov da yin wasu kalamai masu tsauri a baya. A cikin watan Mayu ne Isra'ila ta ce shugaba Putin ya nemi afuwa bayan da ministan harkokin wajensa ya bayyana cewa Hitler na da jinin Yahudawa a jikinsa.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. To, yanzu kuma bari mu je Najeriya kan batun da ya shafi siyasa. Ɗazu-ɗazun nan ne aka kammala muhawarar ba su nasara. To, domin jin yadda muhawarar ta kasance, abokiyar aiki na Habiba Adamu, wadda ke cikin tawagar arziki, inda wato ƙungiyar gwamnonin ƙasar na shirin ganawa da gwamnan babban bankin ƙasar a gobe. Ganawar dai na da alaƙa da shirin daina amfani da wasu tsaffin takardun kuɗin ƙasar da aka sauya wa fasali a baya-bayan nan. Abdulrazak Bello Barkindo shine kakakin ƙungiyar gwamnonin Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Abdu Halilu a game da wannan gawa.
Su gwamnoni suna so su ji wani irin shimfiɗa ne iya yi wa wannan sabon kuɗi da ya fito da su, sannan kuma ta yaya al'umma za su samu su biya bukatunsu ba tare da sun wahala ba ko kuma sun shagala ba. Shi yasa suke so su haɗu da shi Emefiele.
Kamar ana lokaci ne za a wannan ganawa?
E, gana gobe ne da daddare ƙarfe 9, sannan kuma ba wai halartar taron za a yi ba, kowa zai zauna jihar sa hada ta to internet, wato virtual meeting wanda aka saba yi.
Wasu na ganin cewa watakila gwamnonin suna so su gana da shi gwamnan babban banki ne don kamar abin da wasu masana ke cewa game da ɓangaren harkar kuɗi, wannan lamari 'yan siyasa ne kacokan ya shafa, ba wai ko talaka ba, shi yasa suke son su gan shi.
To, ba zan iya cewa hakan ne ba, kuma ba zan iya cewa ba haka ba ne. Dalili shine harkar kuɗi yana shafan kowa da kowa, sannan kuma an ka tuna ai alhakin talakan Najeriya na tsaye a wuyan gwamnoni. Saboda haka dole ne idan wani abu ya fito da zai shafi talaka ko kuma zai shafi al'umma, ba ma 'yan siyasa kawai ba, 'yan siyasa su ma suna cikin al'umma ai. Saboda haka ana so ne a ga yadda za a samu a magance wa'yansu matsaloli da za su biyo bayan wannan shimfiɗa da aka yi na canja kuɗi a Najeriya. Ba wai domin 'yan siyasa ba ne, ko da yake gwamnonin 'yan siyasa ne, amma ban tsammanin ana wannan hasashen ba a cikin shirin da aka yi na wannan saduwa da shi babban gwamnan bankin kasa baki ɗaya.
Kamar watakila ko za su neme shi da ɗaga ranar da aka ƙayyade ta karɓar tsofaffin kuɗi?
A ba a bani wannan umarni in yi wannan magana ba, sannan kuma ban ji shi ba ko da jita da ake a ofishi ko kuma tsakanin su gwamnoni, ban sani ba kuma. Amma idan har ya taso, in suna ganin kaman da buƙatar a ɗaga, musamman ma da yake ana ganin kaman sabon kuɗin bai bayyana ba, amma ba zan iya cewa za su yi wannan tambayar ba sai idan Bayan saduwan na gobe ina iya gaya ma tsakanin ne idan an yi wannan magana ko kuma idan ba a yi ba.
To takamaimai me ake so a cimma ko a tantamna game da wannan saduwa?
Eh to, ka san shi babban gwamnan bankin kasa baki ɗaya shi ne mai kula da shi wannan takardar kuɗi na Najeriya. Yana da yancin ya canza irin launin takardar ko kuma ya yi abin da.